Mai girma, da ganin taronmu wannan, da ganin zuwanmu, ina so in ɗauki dama in ba da uzurin waɗansu iyayen ƙasa da ba su samu zuwa ba saboda wasu larurai. Allah ya zaunar da mu a matsayin al'umma, mu da mutanen Yamaltu. Mun saurari koke-koke da suka zo maka da shi. Mun zo ne mu tambaye ka, mai girma, Allah dai ya sa ba ƙaranmu suka yi gabanka ba. Kar su maka ƙara cewa mun musu babakere, muna musu fin ƙarfi. Idan ba ƙaranmu suka yi ba, ina so in tuna wa al'umma cewa duk mutumin da ya maka biki, kai ɗan halal ne, in an samu dama ka sake biki. Mu al'umma, ranka daɗe, ka ɗauke mu mutanen Akko, mun baka amanan kanmu, kai mu inda ka ga dama. Allah ya ce mu bi ka, in ka yanka, in ka yanka za mu ci.
Sanata zai kasa ɗan majalisar tarayya, domin ɗan majalisar tarayya ya ayyana ayyuka da dama na ci gaba. Domin mori wannan gajiyar, wannan sanadin mai girma gwamna ne da ya kawo shi muka bi. Amma ɗaya da ka kawo ɗin, to mu ba ma ganin sa ma a taro, shi mai girma sanata wadda aka abun nan. Saboda haka amfani da yanzu rep ɗin ma ya fi mana amfani. Muna fata Allah ya ba mu nasara, kuma duk inda ka nuna nan ne alƙibla.
A shekarar 2023, a wannan gida mai albarka, a gabanmu, mai girma gwamna, ka aiwatar da wani hukunci. Hukuncin nan da ka aiwatar, na tabbata a wannan lokacin da delegates da suka yi zaɓe, da mu da muka je muka shaida, da sauran al'umman ƙaramar hukumar Akko da na Yamaltu duka sun bi ne saboda girmanka da darajanka da kuma ƙauna da suke maka. Ka ɗauki wannan kujera bayan an yi shekara 12 a kai. Bayan ya fito a bainar jama'a ya shaida wa al'umma a gabanka da cewa shi Allah subhanahu wa ta'ala ya masa duk abin da ya masa, kuma ya haƙura, baya buƙatar wannan kujera. Daga baya, a matsayinsa na dattijo, sai ya yi reverse. Amma a cikin adalcinka da sanin ya kamata ka, ka tirsasa al'umman ƙaramar hukumar Akko da na Yamaltu suka bar abin da suke so a wannan lokacin, suka bi umarninka, aka je aka zaɓe shi. Your Excellency, wallahi a wannan lokacin na san delegates da suna jefa masa ƙuri'a suna haka.
Yau shekara 16 mutanen Akko suna kan mulki. Ranar 25 da ta wuce, watan da ya wuce nan, 'yan uwanmu, mutanenmu na Yamaltu Deba sun zo da kukansu gun babansu a nan, suna cewa a taimaka, a duba su ma, a taimake su, a yi adalci. Wannan kujera da ta haɗa su bisa ga adalci ta yi shekara 16 a gefe ɗaya, amma yanzu suna roƙo a dawo musu da ita don su ma su taɓa. Wannan shine dalilin da yasa dukkanmu mutanen Akko muka zo da zuciya ɗaya da kyakkyawan manufa domin mu zo mu taya babanmu wannan shari'a da yake gabansa. To zan yi wa mutanenmu na Akko tambaya. Kun yadda mu mara wa mutanen Yamaltu Deba baya akan wannan kuka da suka kawo? Duk ɗan Akko ya ce eh.
Duk abin da gwamna ka yanke, mu a matsayinmu na sarakuna muna nan za mu karɓa hannu biyu.
Mu masu biyayya ne ga hukuncin gwamna a kowane lokaci, kowane mataki, kuma akan haka muke.
Kuma muna so mu ƙara jaddada goyon bayanmu da haɗin kayanmu ga gwamna da gwamnatinsa.
A taƙaice, Zan yi jawabi na, ba zan kuma ƙara dogon tambihi ba. Na ji jawabai daga dukkan wanda suka kawo jawabi, kuma na tabbatar wannan jawabai sun zo a rubuce, kuma kukanku, kamar yadda na faɗa wa mutanen Yamaltu Deba, kun kawo a rubuce, zan kai shi inda kuka buƙaci na kai.